Wato jama'a, yau ne ake faɗan DN, faɗan ƙarshe a faɗarsu, tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya. A daidai lokacin da ake yunƙurin yin sulhu, wanda a yanzu na aka tabbatar da cewa an gama sulhu, an gama tsagaita wuta. Amma kun san irin fafata faɗan da aka yi a yau ɗin nan? Yau ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa za a yi faɗan a ƙarshe, ta yi mugayen hare-hare a ƙasar Labanan, su ma ƙasar Labanan sun yi mugayen hare-hare, wato dakarun Mai Nasara sun yi mugayen hare-hare a ƙasar mamaya. Wato yau ɗin nan dai an daki juna. Wato ma zan iya cewa dakarun Mai Nasara sun fi dakar ƙasar, sun fi dakar dakar a ƙasar mamaya, wanda a yau ne ƙasar mamaya take tunanin cewa za a yi faɗan ƙarshe, wato ana zaman sulhu, shine suka tada jirage suka je suka yi ta ruwan bama-bamai. Su kuma dakarun Mai Nasara suka yi amfani da missile missile suka dinga ragargaza garuruwan su. Kuma sannan ƙasar mamaya ta turo sojoji wajen dai yunkurin kama wannan garin, inda dakarun Mai Nasara kuma suka riƙe wannan garin, suka riƙe sojojin nan, suka musu kisa iya kisa, wanda a yanzu haka ana fafatawa. Amma fa an tsayar da yarjejeniyar cewa an tsagaita wuta daga yau, inda bukatun da ƙasar mamaya ta ba da ko kuma bukatun da take so ita ta ba da, su ma dakarun Mai Nasara bukatun da ƙasar mamaya irin na ƙasar mamaya su ma suka ba da. Ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa za mu tsagaita wuta, amma ba shi zai nuna cewa ba za mu kare kanmu ba. Su ma dakarun Mai Nasara suka ce za mu tsagaita wuta, kuma hakan ba shi zai hana mu ma mu kare kanmu ba. Dakarun a ƙasar mamaya ta fito ta ce za ta kare, za ta tsaye da wuta, amma fa idan ta ga wata matsala za ta iya kai hari. Dakarun Mai Nasara kuma sun ce mu ma za mu tsagaita wuta, amma duk lokacin da kuka mana hari za mu maida muku hari a nan take. Wato kun ga wannan kawai za a je a sha shayi ne a dawo a ci gaba da komawa. Dakarun Mai Nasara sun ƙara tabbatarwa duniya cewa wannan a tsagaita wutan ba irin wancan tsagaita wutan ba ne. Wannan tsagaita wutan ko so ɗaya ku kawo mana hari, to mu ma za mu maida muku martani ne. A wancan karan mun tsagaita wuta tsakaninmu da ku, sai da kuka kai mana hare-hare 3,000 da wani abu, hare-hare 3,000 da wani abu, amma ba mu kula ku ba. To wannan karan mun fito a hakikaninmu, hari ɗaya idan kuka kai mana za mu kai muku hari biyu. Hari ɗaya idan kuka kai mana hari garuruwan mu, to nan take za mu mai da martani, wanda kowa ya riga ya tabbatar da cewa to an tsagaita haka. Ni dai na san wannan yarjejeniyar ba za ta yiwu ba. Dole ne in dai ƙasar mamaya ce, in dai Yahudawa ne, to su daman ba alƙawari da su a cika, dole sai sun karya, musamman ma idan suka raina ka, musamman idan suna ganin sun fika ƙarfi, musamman idan suna ganin baka da gwamnati a hannunka, musamman idan suna ganin akwai munafukai a cikin ku, kamar ita ƙasar Labanan da Gaza kenan. To amma wannan karan dakarun Mai Nasara za su ba su mamaki ne, za su ba su mamaki kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta ba su mamaki, sai sun rasa yadda za su yi. Saboda haka muna nan muna jira kuma muna sauraro, za mu ga yadda za ta kasance a wannan sulhun. Ya daɗe ya yi sati ɗaya ko kwana 3. Ubangiji Allah ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Assalamu alaikum. Wato ɗazun nan ministan ƙasan wajen Iran, Sayyadi Abbas Araghchi, wato ya sanarwa da duniya cewa ƙasar Iran ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Wato a wannan bayanin da yi a ɗazun nan a yau Juma'a, inda ya ce ƙasar Iran ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz ta inda kowane jirgi zai wuce, wato a buɗe yake ga dukkan wani jirgi na dako, na mai, na fertilizer, na kowa menene. Wato kenan an buɗe shi zuwa yadda yake normal da a lokacin da kusan jirage 130 suke wucewa a kullum. A buɗe yake yanzu saboda yarjejeniyar cimma tsagaita wuta da aka yi da ƙasar Isra'il da ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wannan yarjejeniya wato shi sa Iran ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz. So as long as wannan yarjejeniya yana nan, wannan mashigin ruwan a buɗe yake, kuma za a ci gaba da tattaunawa inda za a samu wato yarjejeniya na dindindin a kawo zaman lafiya a wannan yanki. A inda ya ce ƙasar Iran ba ta son tashin hankali, kuma ita ba ƙasa ba ce mai son yaƙi da sauransu, ƙasa ce mai son zaman lafiya, amma ita idan aka afka mata dole ta kare kanta. So suna kira ko kuma wato suna sanarwa da duniya cewa sun buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz. A inda aka ga shi shugaban ƙasar Amurka ya turo a shafinsa na Truth Social, a inda yake cewa "very good", wato sun yi na'am da wannan mataki da ƙasar Iran ta ɗauka. To amma ba mu ji ƙarin bayani akan ita ƙasar Amurka, saboda ita ma akwai inda ta yi blocking. Baya da bayan inda Iran ta yi blocking, wato ta datse, ita ma Amurka akwai inda ta datse. To ba mu ji wani baya da bayan da ta datse, sannan kuma akwai inda ta datse wa Iran, wato port ɗinta, port ɗin Iran inda suke shigowa da jiragen ruwa, inda za a yi dakon kaya ko mai ko kaya haka Inda za a fitar da shi. To, ba mu ji wannan, amma abin da ya ce shine wannan ya yi daidai abin da abin nan. To, wannan abu da ya faru kenan ranar Juma'a ɗin nan, wanda yake wa ya ɗau hankali, a inda tuni man fetur ya riƙa saukowa ƙasa. Wato Abbas Araghchi yana bayyana wannan magana, yana sanar da wannan magana, nan da nan man fetur ya sauko ƙasa. Sannan wasu kayayyaki na duniya duk suka sassauko saboda wannan abu. To, wato mun san a jiya wato shi Field Marshal Asim Munir ya tafi ƙasar Iran, sun tattauna da wato shugabanni na ƙasar Iran, sun tattauna sosai. Sannan kuma akwai yiwuwar za kuma zama tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a Islamabad. Tuni an ga wato Islamabad an fara sa matakan tsaro, wanda yake nuni da cewa nan da lokaci kaɗan za a. To, kafin mu ci gaba da wannan sharhi na dalilin da yasa Iran ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz, bari mu je mu ga waiwaye wasu update. Kamar yadda muka ce, a ƙasar China tana can tana fama da ƙalubalen mamayan wasu tsibirai-tsibirai da take yi a wani yanki na South China Sea, a inda wato ta mamaye wasu tsibirare na wuraren Philippines da kuma ɓangaren Vietnam, kamar yadda nake gaya muku. Sannan kuma su ƙasashen nan sun fara ƙorafe-ƙorafen cewa China tana mamaya masu wurare. Sannan kuma akwai wato rahoto da ya hito inda ake nuni da cewa a ƙasar Iran, a lokacin da aka yi wannan zama na yarjejeniya na farko a Islamabad tsakanin Iran da Amurka, a inda ba a cimma yarjejeniya ba, shi Abbas Araghchi da wato speaker na Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, sun kira ga ƙasar wato Pakistan da ta ba su escort, saboda akwai bayanan sirri da yake nufi da tunda ba a cimma yarjejeniya ba, ƙasar Isra'il za ta iya kawo masa attack a hanyarsu na komawa Iran. A inda ƙasar Pakistan, bisa umarnin Asim Munir, aka tashi jirage guda 12 J-10C fighter jet, wanda muka ce muku wanda Iran ta so ta saya a ƙasar China, wanda a duk duniya an banda China sai kuma Pakistan suke da wani jirage, wato jirage ne masu layin bata wanda ƙasar wato Pakistan take ji da su. Aka tashi guda dozin wanda suka raka su Abbas Araghchi da wato Mohammed Bagher Ghalibaf har zuwa ƙasar Iran, suka dawo a wannan ranar da aka zama na farko ɗin nan. To, wannan rahoto akwai wanda ya turo min ɗazun, yake cewa ya ji Pete Hegseth, wato na Amurka, yanda yake cewa wato wai shi Sayyid Al-Khamenei, wato Ali Hussein Al-Khamenei, yana nan da rai. Ba Sayyid Al-Khamenei yake nufi ba, yana nufin ɗansa Mujtaba Khamenei yake nufi, wato yana nan da rai, amma so wannan attack ɗin da aka kawo aka kashe babansa da iyali da sauransu, ya ji jiki sosai, shi yasa baya iya fitowa sosai. Sannan kuma akwai rahoton da yake nuni da cewa ita su ƙasashen wato Turai, wato ƙasashen Turai da inda suka summit akan wato wani yaƙi da yake gudana da sauransu. Kuka lura, su ƙasashen Turawa ba su marawa Amurka baya ba. Wato wannan abu ya fusata shi Donald Trump, a inda wato yake kiransu da sunaye. Sannan kuma mun ga irin takun saka da ake ta fama tsakanin Donald Trump da shugaban Kiristoci na ɓangaren Katolika na duniya, wanda akan wani yaƙi da ake da wato ƙasar Iran. To, wannan abubuwa kenan da suke faruwa a wato inda kuma wannan rahoto da aka samu wannan Juma'a a yau ɗin nan kenan, wato ya ƙara wato ɗaukar hankali, a inda Iran ta fito ta ce ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz saboda dalilin wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi tsakanin Isra'il da ƙasar wato Lebanon, sannan kuma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da ƙasar Isra'il da kuma ƙasar Amurka. To, a wannan dalilin suka bayar kenan. To, wanda muka ce muku har yanzu dai ana jira a ga ita kuma ta ɓangaren Amurka, saboda ita ma ta datsa wani wuri da kuma port port na Iran da sauransu. To, wannan abubuwa da suka faru kenan a yau ɗin nan. Muna jira mu ga ita kuma wane martani Amurka ko kuma wane mataki Amurka za ta ɗauka na buɗe wani wuri. Dama suna ta ƙorafi akan wannan wuri, to ga su ma suka je suka datse, wato Iran ta datse, Amurka ta datse, abin sai ya tsamari, abin ya tsamari sosai, sai yake nema ya haddasa wani bala'i, a inda IMF, ƙungiyar lamani na kuɗi na duniya, suka ce idan fa ba mai da hankali ba, zai haifar da talauci a duniya da sauransu. To, wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke kuma akwai rahoton da aka samu na cewa shi Trump ya ce wai Iran ta ce za ta miƙa mashi wato wannan uranium ɗin, a inda Iran ta fito ta ce bata faɗi haka ba. A ita dai ƙasar Rasha tana ta cewa ita a bata wannan uranium ɗin da aka bunƙasa, wato wajen kilogram 480, wanda aka bunƙasa zuwa kaso 60, inda Iran ta ce ba za ta ba Rasha ba, ba za ta ba Amurka ba, amma za ta yi diluting, za ta rage ƙarfin abin, inda ita Amurka suke cewa a ba su, dole a ba su. Sannan akwai rahoton da yake nuni da cewa akwai lokacin da aka yaƙin kwana 12, a lokacin da Amurka ta shigo da B2 bomber ta kai hari a Fordo, a wani nuclear site, a inda aka jefa bunker buster bomb, wanda bunker buster wani ya tafi a Fordo nuclear plant, ya tafi ya nutse, amma a bisa ga dukkan alamu bomb ɗin bai tashi ba, ko kuma ya nutsar da wannan nuclear ɗin can ƙasa, wanda yanzu haka shi Donald Trump yake cewa dole Amurka za ta shigo ta je ta cire wannan bomb ɗin wanda take cewa dust, wanda za ta cire wannan bomb ɗin. Sannan wanda ke har yanzu dai ba samu yarjejeniya daga ta ƙasar Iran ba. Yawwa, sannan kuma akwai ita ɓangaren Iran za a ɗage mata takunkumi kuma da kuɗi da take bi, dole tana ta magana cewa dole wato a saka mata kuɗinta. To, inda ita Amurka take cewa to in dai har aka wato cimma waɗannan yarjejeniyoyi ɗin, za ta saki kuɗin Iran, kuma za ta abin da ɗin kuɗin abin za ta saki kuɗin, sannan kuma za ta wato ɗaga wannan takunkumi ɗin. So ana jira a ga yadda abu za ta kaya. Allah ya samu dace.
Dumatar sojojin ƙasar Amerika ne aka hango su suna ta tashi a base base ɗinsu da ke Siriya, suna ƙoƙarin komawa ƙasar mamaya da kuma kudancin Laba da kuma kudancin Jordan. A inda hakan ya tabbatar da cewa dole ne ƙasar Amerika ta yi ƙoƙarin kare ƙasar mamaya a bisa hatsarin da yake gabanta na ƙoƙarin yanda aka ga dakarun Mai Nasara suna ƙoƙarin kutsawa, ko kuma ce suna ƙoƙarin ƙwace ƙasar mamaya. Wato wannan bidiyon, ko kuma ce wannan bidiyon yana nuna cewa mai neman riba ne kuma yake ƙoƙarin ya koma da bashi. Idan aka ce mai neman riba yana ƙoƙarin ya koma da bashi, daidai lokacin da suke yunkurin ƙasar mamaya ta yi mamaya yadda take so, ta kama Siriya, ta kama Iraki, ta zo ta kama Lebanon, ta kama Gaza, ta zo ta kama Jordan, su Masar da sauran ƙasashe kan dama an riga an gama da su, gwamnoninsu ne su suke aiki a wajen. To a daidai wannan lokacin dan fafatawar da aka yi na kwana 3 na wannan lokacin, sun tabbatar da cewa fa mamaya ba za ta yi ba. Ita kanta ƙasar mamaya tana fuskantar barazana wajen ƙoƙarin yadda za a yi mata mamaya. To a yanzu haka dai an hango ɗaruruwan sojojin, wato dubunnan sojojin American waɗanda suke Siriya da kuma na ƙasar mamayan, suna ƙoƙarin juyawa su koma su je su kare ƙasar mamayar kenan, inda a da an ajiye su ne domin mamayar Siriyan da kuma mamayar Iraƙin da kuma mamayar dai sauran garuruwan gabaki ɗaya. Amma a fafata wannan kaɗai sun zubar da makamansu, sun tabbatar da cewa idan ba a taimaka ba fa, idan ba a taimaka ba, idan ba su yi yunkurin kare ƙasar mamaya ba fa, to fa za su ji kunya. To dai a yanzu haka base base ɗin ƙasar American wanda yake ƙasar mamaya, wanda yake cikin Syria, suna ta tashi, da kuma base base ɗin ƙasar mamaya wanda yake cikin Syria shi ma inda suka mamaye, suna ta ƙoƙarin cewa wai a mazaya a mai da iri gida, wato a mazaya a je a kare gida kenan. Yanzu dai gashi cikin ikon Allah, a cikin kwanaki 40 kaɗan, inda suke tunanin cewa ma sun mallake, sun ƙwace wato irin Siriya ɗin ma, to amma a yanzu gashi nan da kansu suna ƙoƙarin ficewa domin su koma su je su kare ƙasar mamaya kenan. Yanzu ba maganar Siriya, a Iraki kan daman ba base su gabaki ɗaya, daman base su inda ya rage Siriya ne kadai, inda suke tunanin cewa za su ci gaba da mamaya, su ci gaba da satar arziki. Amma gashi cikin lokaci kadai, ba ma sojojin mamayan ba, sojojin American din kansu gashi nan sai tashi suke da sojojinsu da ma'aikatansu da kominsu, suna ƙoƙarin komawa ƙasar mamaya, wanda a tunaninmu, a kuma hangen nisan mu, muna tunanin cewa kamar wannan sulhun da aka yi shine zai sa su je su ƙara wani mugun kariya na ƙara ƙasar mamaya, saboda irin fuskantar yaƙin da suka yi da dakarun Mai Nasara, sun gano cewa fa da ba komai aka yi ba, da ba yaƙi aka yi ba. Yanzu ne suka ga haƙiƙanin ƙarfin dakarun Mai Nasara. To wannan ne zai sa su ƙara zuwa su ƙara sabon shiri, dan ba dainawa aka yi ba, za fa a ci gaba da kenan. Amma dai mun tabbatar da cewa za a sake sabon shiri ne.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.